Bismillahir Rahmanir Rahim. Karan bana, babi na shida. Take ta gano muryar shi, don haka a hankali ta furta, "Ya Ammar," ba tare da ta san sautin ya fita ba. "A shakin san suna na?" Ammar ya tambaya yana gyara kwanciyar shi. Murmushi ta mai sauti ba tare da ta bashi amsa ba. "Me yake har yanzu da baki yi barci ba? Ina fatan ba zance kika fita ba ko?" Cike da shagwaba ta ce, "Kai ya Ammar, wanne irin zance kuma? Ai ni ban ma da lokacin samarin, in ban da ƙarya ba abin da suka iya. Ka fita ka sha sanyi a banza su cika ma kunne da ƙaryar banza." Dariya Amar yake har da kyakkyata, jin ta yi shiru ne yasa ya ce, "To me ya hana ki barci?" Tunani ta bashi amsa. "Tunanin me?" "Ya Awul mana, wallahi ya Amar, inda ya Awul ya ce irin dukan da zai dinga mana kenan, wallahi mu guduwa za mu yi." Maganar tana kuka sosai, ya ji tausayin ta. Kukanta na taba zuciyar shi. Rintsa ido yana jin ta. Taslim da ke zaune tana jin sa, da sauri ta ƙwace wayar a hannun Yusra ta ce, "Ya Amar, please ka ba ya Awul shawara." Jin Taslim na magana sa Amar ya sa wayar a hands free dan Awul ya ji. "Wata shawara zan bashi, Taslim?" Da sauri Awul ya ɗago kai don Amar ya ambata sunan Taslim. "Ya Amar, ka bashi shawara ya daina dukan mu haka. Mu ba fa yara ba ne, mun girma. Ni wallahi ko a labari ban taba jin an dake yan mata kamar mu ba. Duk kyau na yanzu ya Awul ya maida ni kamar wata dodaniya, fuska a kumbure. Yayi wa kowace gaba ta jikina illa, kuma wallahi zalunci ne. Kuma ka ce mishi ni ba karuwa bace wallahi. Ya je can ya nemi karuwa, amma ba ni ba." Tana maganar tana kuka. Shi ko Amar dariya yake so ya, amma ya danne. Awal ko kamar kurma haka ya koma. "A gaskiya bai kyauta ba, ki ce ya mai da ke mummuna kenan," cewar Amar yana murmushi. "Abinka da yarinta ai," Taslim cewa ta yi, "mummuna ai da sauƙi, kamar dodaniya ya mai da ni. In ma kishi yake, na fi budurwar shi kyau, ai da bai min dukar mutuwa ba. Saboda yin Allah ne, ni dai kawai na bar shi da Allah, kuma wallahi wuta balbal." Dariya Amur yake har da tuntsirawa. Awal duk yanda ya kai da matsewa sai da ya murmushi jin an ce mishi wuta balbal. Miƙewa ya je amshi wayar hannun Amur ya ce, "Baki yafe min ba ko kuma wuta balbal, zan haɗu da ke ne." Wata ƙara Taslim ta saki gami da zabura ta yar da wayar ta faɗi. "Wayyo Yusra, mungun ashe yana jin mu, na shiga uku. Dama ƙarya karya ni ne kawai bai yi ba, wallahi in ya dawo na san da gargaza ni zai yi." Yusra ma jin muryar ya Awwal sai da hantar cikinta ta kada, don haka da sauri ta kashe wayar gaba ɗaya. Amma ne yake ta ƙoƙarin sa kiransa amma wayar a kashe, don haka miƙewa ya isa gaban Awwal ya ce, "Kai wallahi da zaki, ta ya zaka mai da yara sai ka ce filin tirela? In za ka yi zaluncin ka tsaya kan Taslim mai jan kunnen nan, ka daina haɗa da Yusra. Ehe haba, saboda tsawar zalunci jiyar da yara suka ruɗe daga jin muryarka. Ina tsaka da jin daɗin rayuwa ta katse ma, don haka ka je kawai ni ma irin ta Taslim ɗin, wallahi wuta balbal." Wata dariya Awwal ya fashe da ita. Gami da kai ma Ammar duka ya ce, "Ai wallahi ko ita sai ta san ta ce min haka. Can ta matse ma, ni dai kawai kai da Allah wallahi," cewar Ammar sanda ya kwanta kan gado yana tsaki. Awal bai sake magana ba, shi ma ba bayan shi suka kwanta. Tuna au Ammar yayi barcin shi. Sai dai shi Awal kiyamul laili ce ta kama shi. Ko da ya rintsa ido Taslim yake ji tana faɗin wuta balbal. Da zarar ya buɗe kuma zuciyar shi na hango mishi hoton su sanda yake mata diresin ciwo. Yadda ya ga rana haka ya ga dare, ya rasa me ke damun shi. Ranar Awal bai yi barci ba, yayin da ita ma Taslim a nata ɓangaren ta kasa yin barci saboda tsoron haɗuwa da ya Awal. Gari na wayewa Awal ya fice a gidan ya tafi kunshin iska, ko sabon lamarin da yake ji a tare da shi zai bar shi. Sai dai ma ko da ya je gurin, a duk sanda iska sanya ta taba jikin shi ji yake yi Taslim kawai yake buƙata. Rasa yadda zai yi, dole ya tarkata ya koma gida. Cikin kwanakin Awal har wata ramaye. Dan shi sif yake ya cire abin a ransa, amma kullum kamar ƙara masa ake yi. Taslim ko ita tsoronta kawai ranar da zai zo garin ni shine damuwarta. Yau Juma'a zaune suke gaban miro Yusra da Taslim. Taslim na ɗaura Yusra ɗan kwali saboda amma ya sa ta dole ta tura masa pics ɗinta, shine suke so sai masa na musamman. "Gaskiya Yusra da Ammar zai ce yana son gida, kin dace da miji," cewar Taslim tana murmushi. Wani murmushi Yusra ta yi sannan ta ce, "Wallahi Taslim, tun ranar da na fara ganin ya Ammar na ji ina son shi, sai dai shi har yanzu bai ce yana so na ba." Ta ƙarasa maganar cikin yanayin damuwa. "Kar ki damu, time zai zo ya furta miki kalmar so tun da alamansa sun nuna yana son ki," cewar Taslim tana dafa kafaɗar Yusra. "Allah ya sa Taslim, kin ga da yaya Awar zai yarda da ke ma sai ya aure ki, mu yi aure tare." What? Taslim ta faɗi a gigice gami da zabura ta faɗi, bata tsaya ba ta miƙe ta yi ƙofar ɗaki da gudu, ta ɗauki buta ta zaga toilet sakamakon gudawar da ta kama ta take yanki, saboda Yusra ta ce ta auri ya Awal. Ta jima a bayan sannan ta fito tana sharce gumi. Kai ka rantse da Allah zaki zaki ta gani. Da kyar ta lallaba ta koma ɗakin. Tana shiga gefen gado ta ne ta zauna cike da kulawa. Yusra ta nufo ta tana faɗin, "Lafiyar ki kuwa Taslim? Daga cewa ki aure ya Awal shine yake abu sai ka ce wace aljani ya shafa. Ba gwanda aljanin da ya shafe ni ba so dubu akan ki ce ya Awal ya aure ni. Haba Yusra, ni fa da alkhairi ne miki, me yasa ne kika bi ni da sharri?" Dariya Yusra ta sannan ta ce, "In Allah ya kaddaro mijinki ne, wallahi ko so ka ai zaki koma saboda kashi sai kin aure shi. Dan haka ni ta soke mun hoton in je in gyara ta wata tafiya." Sake kwanciya Taslim ta yi tana mai da numfashi sannan ta ce, Wallahi ba zan iya ba. Saboda me? Yusra ta tambaye ta. Wallahi babu kwari a jikina, ina ga ruwan jikina ne ya kare, akwai buƙatar a ƙara min ruwa. Duka Yusra ta raka mata a baya sannan ta ce, to ai ba damuwa, in ya abu zo sai ya ƙara miki har da jini. Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin bayan ta ɗauki mayafinta. Taslim ko kwanciyar ta tana jawo Yusra Allah ya isa. Yusra na fita gidan su wata kawarta Binafat ta shiga saboda ta kira ta zo ta yi mata hoton. Binafat kawar Yusra ce tun yarinta, yarinya ce mai matuƙar kirki ga tarbiyya. Haɗuwa Yusra da Taslim ne sai Yusra jan baya da Binafat. Amma duk da haka suna mutuncin su. Da sallamar ta ta shiga gidan lokacin Binafat na wanke wanke. Da sauri ta saki wanke wanken ta zo gurin Yusra ta rungume ta tana murnar ganin ta tace, ina Hassanar taki, ko kun yi faɗa ne? Cewar Binafat tana dariya. Tsaki Yusra ta yi sannan ta ce, ke dai bari, wallahi iskanci take je, hoto fa za ta ɗauke ni amma dan tsabar wulakanci wai ruwan jikinta ya ƙare sai an mata ƙarin ruwa. Dariya Binafat ta tuntsure da ita. Yusra ɗakin maman Binafat ta wuce ta je ta gaishe ta, sannan ta nemi izinin Binafat ta zo ta ɗauke ta hoto a gidansu. Dattijuwa mai kirki bata hana Binafat zuwa ba. Gidan sai Yusra suka dawo, Binafat ta ɗaukar ta a hoton irin yadda take so. Ana gama ɗaukar ta tura masa ta WhatsApp inda ya shiga yabanta, wanda hakan sosai ya mata daɗi. Yau dan Maliki ne ya zo gurin Taslim, kuma yau sati guda kenan da tafiyar sa Awal, wanda yau din ne za su dawo. Bai shigo ba, a waje ya tsaya ya aka kira mishi ita. Ba musu ta fito dan tana son ganin shi dama, dan ya bata wayarta da jakarta da ta manta a hotel ranar nan. Tun da ya hango ta yake mata fara'a, ita ma ba laifi ta sakar masa fuska. Tana karasuwa ya buɗe mata ƙofa ta shiga ta zauna, sannan shi ma ya shiga ya zauna. Fuska ɗauke da fara'a ya ce, baby, I'm really sorry. Wallahi na kasa controlling kaina ne ranar, amma ke ma kin san ban taba yi miki haka ba. Ki yafe min dan Allah. Murmushi ta yi ta ce, ya wuce baby, kar ka damu, kai ne ma ya dace na nemi gafarar ka bisa wasa da hankalinka da muka yi. Murmushi ya ce, ba damuwa, ya wuce baby na mai wayo. Baby, phone na da handbag ɗina fa? Taslim ta tambaya. Jiyawa ya mika hannunsa bayan motar ya ɗauko mata jakar ya bata. Amsa tai tana masa godiya. Ɗago kan da za ta yi ne ta hangi ya Awal da ya Ammar cikin wata bakar mota sun nufo ƙofar gidan. Idan kuka ga yadda ta buɗe motar ta yi tambula a ƙasa, za ku ɗauka ta karya wuya. Da wani mahaukacin gudu ta faɗa gida kamar walƙiya. Sai a lokacin dan Maliki ya lura da abin da ta hango ya sa ta da gudu ta bar shi. Wata zafar iska ya fesar sannan ya ce, zan yi duka mai yiwuwa don ganin na mallaki Taslim ni kaɗai. Awal, zan yi maganin ka. Sawal na ƙarasowa shi kuma yana jin motar sai ya bar gurin, don haka ba su gan shi ba. Taslim ko da ta shiga gida ta kasa shiga ɗaki, tsakar gida ta tsaya tana kuka, jikinta na bari. Dan ita ta ɗauka sun ganta, nan ko bata san ba su ganta ba. Da sallamar su suka shiga cikin gidan da Taslim suka ci karo a tsakar gida tana bari. Ai tana hada ido da ya Awal ta zube a gabansa ta kama kafafuwansa tana faɗin, wallahi ya Awal, jakata na amso, na rantse da girman Allah jakata kawai ya kawo min. Tsayawa suka yi suna kallon kallo dan su ba su gane inda zancen nata ya nufa ba. Yusra da ke kwanta a ɗaki kunnen ta ya tsinka mata muryar Taslim na faɗin, ya Awwal. A zabura ta fito da gudu, carab idan sai haɗu da ita da ya Awwal ɗin. Da gudu ta juya ta ce bokiti cike da ruwa ta hanyar toilet. Ke, gidan uban wa za ki daga ganin mutane? Cewar ya Awwal sanda ya hangi Yusra. A gigice ta ko jikinta na bari ta ce, baki na rawa, zan kama ruwa ne yaya. Mamaki ne ya kama Awwal da Amarjin ta ce za ta kama ruwa amma da bokiti guda. Ko kashin kwance kika yi, ina ga bokiti guda yayi yawa gurin kama ruwa, cewar Ammar da ke gefe. Da yake Yusra kiɗima take, don haka ɗauka ta yi Awal ɗin ne ya yi tambayar sa. A ta shiga bashi amsa, i wallahi ya Awal, tun daren jiya nake kashin, ka tambayi Taslim. Amar jin zai faɗi ne yasa ya dafa bango ya shiga kyakyata dariyar da ya taru a cikin shi. Ita ko Taslim jin Yusra ta ambaci sunanta tun kan Awal ɗin yayi magana ta ce, i wallahi ya Awal, tun jiya muke kashin ni da ita. Taslim ta faɗi haka ne saboda a tunaninta sauƙi za a wayi Yusra saboda kashin, da haka ita ma ta sa kanta a cikin ta samu rangwame. Awal ganin gaba ɗaya sun zare ne yasa ya wuce su ya shiga ɗakin Umma wacce ke ɗakin tana ta famar shan dariyar su Taslim. Shi dai Amar ko tafiya ya kasa dan dariya. Taslim na ganin Awal ya shiga ɗakin Umma ta miƙe a 360 ta fice daga gidan ta nufi gidan su kawarta Jamisha. Yusra ganin Taslim ta fice ne yasa ita ma aje bokitin kama ruwan ta falla da gudu za ta fice. Cike da zafin nama Amar ya danko hannunta, hakan yasa ta dawowa baya da ƙarfi ta faɗa jikin shi. Dukansu shiru suka yi suna kallon juna, sai a lokacin Yusra ta ga Amar dan ita tun zuwan Awwal kawai take gani. Shine zaki tafi bayan kin ganni, cewar Ammar bayan ya sake ta. Murmushi ta yi ta dukar da kai sannan ta ce, ba haka ba ne ya Ammar, kawai dai ina son in tsayartar da lafiyata ne. Murmushi yayi sannan ya ce, yayi kyau, to jira ni ina gaida Umma in fito. Yana faɗin haka ya juya ya nufi ɗakin Umma. Bayan sun gaisa Awwal zama ya suka ci gaba da hira da Umma. Shi ko Ammar ficewa ya zuwa gurin Yusra da ke ƙofar gida tana jira ko ta kwana, don ta kasa imanin jiran shi a cikin gidan. Fitowa ya same ta tana leƙen cikin gidan ya ce, tsoron ki yayi yawa wallahi. Murmushi ta ce, tsoro halak ba za ka gane ba ne ya Ammar, ya Awwal fa so yake ya fasa jikina kamar yadda ya fasa wa Taslim.
Aiko da ya ga masifa, don ba zan yarda ya cimma mutuncin jikinki ba wallahi, cewar Ammar yana dariya. Cikin rashin fahimtar inda zancen nashi ya nufa ta ce, "To me yasa ya Ammar?" "Saboda ina son ki Yusra, ina son ki zama matata ta aure, kin ga ko in yi da keke ai ni ya daka." Ya bata amsa cikin wata murya da bata ɗauka yana da ita ba. Jiyawa ta da sauri za ta bar gurin, hannunta ya riko yana murmushi ya ce, "Kar ma ki fara, an daina wannan yayin tun su Zinezo suna matasa, bare yanzu da suka tsufa. Kawai in kina so na ki amsa min please." Ƙoƙarin kwacewa take, shi kuma ya ki sakin ta. Cikin muryar shagwaba ta ce, "Please ya Ammar, let's go. Answer me face before you go." Ya bata amsa yana murmushi, ganin da gaske ba zai ƙyale ta ba ne yasa ta ce, "Ina son ka ya Ammar." Cike da kunya ta yi magana. Sosai ya ji daɗin amsa mishi da ta yi, addu'a da fatan alkhairi ya yi wa soyayyar tasu. Ita dai Sira da so samu ne ya bar ta tafi gidan su Binafat, amma ya ki barin ta, ya tsare ta da hirar soyayyar shi. Malama Taslim ko ba sallama ta shirya gidan su Jamisha tana haki. Jin motsin shigowar ta ne yasa Jamisha leƙowa ta ga waye, ganin Taslim na haki ne yasa ta mamako gami da karasa a gurinta ta ce, "Yarinya mai kyau, lafiya ko kike hin bari ke dai, annoba ce ta sauka a gidan mu, shi yasa nake gudu," cewar Taslim cikin alamun gajiya. "Annoba wace iri kuma Taslim?" Jamisha ta tambaye ta dan tsorace. "Ya Awwal ne fa ya zo." Dariya Jamisha ta yi saboda ta san labarin dukan da ya musu kwanaki. Cikin dariya ta ce, "Ki ce fiya fiya maganin ƙananan ƙwari. Ko ma dai me zaki ce, i shine ya zo. Don haka ba zan koma ba sai an jima in ya fita." Dariya Jamisha take ta mata, haka ta ja hannunta zuwa gurin mamanta da ke ɗaki. Yusra da Ammar hirar soyayya ta yi daɗi, don haka ɗaukar ta yi a mota suka shiga zaga gari. Awal fitowa ai daga ɗakin Umma, ganin ba ko a gidan ne yasa ya gane sun gudu saboda tsoronsa. Murmushi yadda na turo diramar da suka yi. Ɗakin zaure ya wuce ya rage kayan jikin shi don so yake yi wanka. Da yake akwai bayi a jikin ɗakin, shiga bayi yayi wankan da ruwan sanyi, don ya san in ya ce ruwan zafi zai jira ba mai ɗora masa sai Umma. Shi yasa ayi da na sanya. Kanan Jamisha da Taslim ta sa gadi, in ya ga fitar bakar mota ƙofar gidansu ya zo ya faɗa mata shine ya ga wucewar Ammar da Yusra, don haka da gudu ya je ya shaida Taslim masu motar sun fita. Da sauri ta mige ta yi wasu Jamisha sallama ta nufi gida cike da jin daɗin za ta shige ɗaki kamun su dawo. Ko da ta zo ƙofar gidan sake tabbatarwa ta yi ba sa nan, kai tsaye ta shige cikin gidan. Har ta wuce ƙofar ɗakin zauren sai ta dawo ganin ƙofar ɗakin turo ta kawai aka yi. Zuciyarta ce ta ba da shawarar ta tura ƙofar ta leka ta ga yawan kayan da siya Awal ɗin suka zo da shi, don ta fahimci ko za su jima kar su tafi. Tura ta a hankali ta tura kanta ciki ba tare da tunanin komai ba. Tana shiga laptop ta gani akan katifar ɗakin, jikinta na bari ta karasa gurin ta buɗewa ta yi gami da addu'ar Allah ya sa ba password. Ako tana buɗewa lafiyayyen hoton ya Awal ne a fuskar yana murmushi. A buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Ab, an fa mori fuskar, zuciyar ce ba a mora ba." Sake kallon hoton ta yi sannan ta ce, "Bakar zuciya kamar Fir'auna, in banda dukan mata a bus ba abin da ya iya, dan rainin wayo, kuma wai ya zo da resin saboda tsabar iskanci. Suna yana likita amma bai san ran mace na haɗe da babs ɗinta ba. Wallahi in ya kuma duka na zai sha mamaki." Ta karasa maganar cikin nuna masa yatsa. Awal da tun shigowar ta ke zaune yana shafa mai, kallon ta kawai yake yana dariya a zuciyar shi, dan ya san da za ta gan shi yanzu maybe ta yi kashin da ta ce. Hankali kwance ta shiga cikin laptop ɗin tana ta bincika, tana yi tana leƙa ta window gudun kar ya dawo ya same ta. Har ya gama shafa man, Taslim bata ji motsin shi ba. Gashi kayan da zai saka a kansu ta zauna, don haka nufar ta yayi ya ce, "Dan daga min kayana zan saka." Cak Taslim ta ɗauke hannunta daga kan laptop ɗin, sai dai yadda jikinta ke rawa zaka ɗauka ranta za a zare. Miƙewa ta tsaye ba tare da ta juyo ba, hannu a sama alamun ta yi saranda. Waigowa ta bakinta na makirkita tana so ta ga inda gaske muryar shi ta ji. Ko da ta waiga tsaye yake daga shi sai gajeren wando sai tawul da ke rataye a wuyan shi ya kafe ta da shanyen idanuwansa. Ya au Taslim ke ƙoƙarin kiran sunan shi amma ta kasa haɗa kan sunan. Idanuwanta ne suka fara yin sama, ga wata shakuwa da ta kama ta. Lu ta tafi za ta faɗi. Da mahaukacin gudu ya Abula isa gare ta ya tare ta ta faɗo jikin shi. Jijjiga ta ya shiga yana dan marin kuma tun ta yana faɗin, "Keke Taslim, Taslim, tashi, ba abin da zan miki. Open your eyes please," yana faɗi yana girgiza ta. Amma ina ko motsi ba ta yi ba. Awal sosai ya gigice, rasa abin da zai yi, ya ta yi zuwa gefen katifar ya zauna, sannan ya kwantar da ita kan cinyar shi yana ci gaba da kiran sunanta amma shiru kake ji. Ruwa ya mika hannu ya ɗauka ya buɗe ya shafa mata a fuska amma duk kake ji. Fifita yake mata amma Taslim kamar gawa, zuwa lokacin zufa har diga take a jikin Awal. Gashi Ammar ya fita da mota, bari ya kai ta asibiti idan shi gaba ɗaya ya gama susucewa ya ma rasa abin yi. Zuwa can tunaninsa ya ba sa wata shawara, don haka ɗago ta ya rungume ta da kyau ya haɗa bakin shi da nata ya shiga hura mata iska ta cikin bakin. Tari ta fara yi da ƙarfi don iskar ta so ƙware ta, idan ta buɗe a hankali tana kallon shi. Sakale yayi da ita a hannun shi, labban shi akan nata yana kallon ta. Tsananin mamakin inda take da kuma jikinta da ke Da ba kwari ne ya hana Taslim yunƙurin ƙwace kanta a jikin Awwal. Komawa ta kamar wata wawiya, ido take zarewa ba da wasa ba. Yadda take kada idan ne ya shagaltar da Awwal gurin kallonta. Kamar wacce aka tsikara ta tuno akan cinyarwa take, da dukkan karfinta ta shiga kiciniyar kwacewa, tana kuka tana faɗin, "Wallahi ba da kai nake ba, dan Allah kada ka dake ni, kai haƙuri ya Awwal, dan Allah kar ka dake ni, kaga ba ta min jiki kake da duka, mijin da zan aura ba zai ji daɗin gani na a haka ba." Shi yadda take motsa bakin ma burge shi take, ita ko ɗauka ta yi kallon da yake mata duka za ta sha. "To na ji, ki natsu da ba dukan ki zan yi ba," ya furta a gasalance. Ido ta ware tana kallon shi, bakin ta na karkarwa, ta ce, "Wallahi matakar ina kan cinyar ka ba zan taɓa rantsawa ba. Please ka ƙyale ni da gudu da gudu dan Allah." Ta yi maganar hawa yana ban fuskar ta. "It's okay, zan ƙyale ki, amma ban amince ki fita ba, kin ji ko?" Yadda take gyaɗa kai, kai ka rantse kadangare ne ya hangi abincin manja. So mai saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.